Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna damuwa kan yadda tsaro ke kara taɓarɓarewa a sassan ƙasar a hali yanzu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Tsohon gwamnan Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya magantu kan manya-manyan matsalolin tsaro da ke kara ta'azzara a faɗin ƙasar. Kwankwaso, wadda ya taɓa zama ministan tsaro, ya nuna damuwa ya kai yadda al'amura 'yan daba, ta'addanci, rigingimu, kabilanci da yaɗuwar makamai ke ci gaba da zama barazana a Najeriya. Legit Hausa ta gano cewa Kwankwaso ya yi wannan furuci ne a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafin sa X a ranar Litinin. Rabi'u Kwankwaso ya ce alamar da ke nuna cewa gwamnati ta gaza ita ce yadda take barin jihohi su ringa kafa ƙungiyoyin sa kai ba tare da cikakken horo ba, abin da ya kara yaduwar makamai a hannun jama'a. Kwankwaso ya bayyana cewa abin takaici, alamu na nuna gwamnatin tarayya ta gaza. Wannan ya bayyana yadda ta amincewa jihohin su kafa ƙungiyoyin sa kai duk da rashin kan ingantaccen horo. Rabi'u Kwankwaso ya ce irin waɗannan tsari ya taimaka wa yaɗuwar manyan makamai da ƙananan bindigogi cikin al'umma. Ya kara da cewa wannan halin da ake ciki ya ba wa wasu 'yan siyasa damar kafa ƙungiyoyinsu na musamman domin ci gaba da muradinsu, abin da ke kara dagula tsaro. A cewarsa, mafi muni akwai waɗanda suka fara amfani da wannan dama wajen kafa rundunonin kansu kamar yadda wasu 'yan siyasa ke yi. Wannan yana kara tada hankalin ƙasa. Tsohon ministan ya kuma nuna damuwa kan yadda ake ta samun karin rikice-rikice da tsangwama da ke tasowa bisa kabilanci da kuma bambancin yanki, cewa ana iya tsare mutane ko cin zarafinsu, musamman waɗanda ke fitowa daga wasu yankuna na ƙasar nan a yanzu. Jaridan Daily Trust ta rawaito cewa wannan matsalar tana kara tantance ne saboda cin zarafin tsangwama da katsalandan kiyayya da ake yadawa a kafafen sada zumunta. Irin waɗannan al'adu suna barazana ga ɗaukacin dagulewar ƙasa da haɗin kai. Kwankwaso ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakin cikin gaggawa domin daƙile wannan yanayin kafin ya rikide zuwa wani hali mafi muni. Sai dai duk da wannan damuwan, ya taya Janar Christopher Musa murnar naɗa shi a matsayin ministan tsaro, yana mai cewa idan an ba shi goyon baya da ya dace zai iya kawo canji mai amfani ga ƙasar. A cewarsa, ina da yakinin cewa idan aka ba shi goyon baya da ya dace, yana da kwarewa da gogewa da za su iya dawo da tsaro da zaman lafiya a ƙasar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.